To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rabanki. Shiri ne da ke yin duba ga kwalle-kwalle na siyasa da kuma ilmantar da kukan al'amuran da ke kai komo a cikin da'irar siyasar. Wadda a wannan karo komar mu ta yi mana kamu na guda cikin dattijai kuma fitattun jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Alhaji Tahir Muhammad Fage. Tahir Fagge, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda aka saba, sunana Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, da fatan za a biyo mu don jin yadda shirin zai kasance. To Alhaji Tahir Fagge, al'amuran siyasa suna kai komo a cikin wannan ƙasa tamu, kuma za mu iya cewa masana'antar ka ta shirya fina-finai ta Kannywood kun zama 'yan gaba-gaba wajen ɗaukar gabaran nuna goyon baya ko akasinsa ga masu mulkin siyasa. A baya-baya akwai ɗaya daga cikin fitattun ƙungiyoyi na siyasa a cikin ita wannan masana'anta, Triple R, wadda suka yarda cewar za a yi Tinubu daga sama har ƙasa, ko in ce jam'iyyar APC. Har ma jagoran tafiyar tasa Rarara ya ce umarni suke baku duk wani ɗan Kannywood tun daga sama har ƙasa sai an yi jam'iyyar APC. Kwatsam sai gashi mun ganka kai ma ka jagoranci taka tawagar, kuna gaya wa duniya cewar ba za ku yi APC ba, ba za ku yi Bola Ahmed Tinubu ba. Me ya janyo aka samu wannan jallayi tsakani?
To alhamdulillahi, can su Triple R ƙungiya ce daban wanda suka wani furuci cewar duk ɗan Kannywood. To mu bai shafe mu ba. Da suka ce mu iyaye ne, mu muka gina ta. Duk wanda ka gani a Kannywood mu ya gani ya shigo. Ba shi muka gani muka shigo ba. To nan jifar ya ce ɗa, kaga ba da dai ba zai ba uba umarni ba. Na biyu, mu da muka ce ba za mu yi Tinubu ba. Zama muka yi muka duba muka gani. An yi guguwar Buhari. Mutane da dama sun sa kuɗi, sun sa ƙarfinsu, sun sa dukiyarsu. Akwai wanda suka dinga yin kwabo da motocinsu cewa Buhari ya ci zaɓe. An kada Goodluck Jonathan. Me suka amfana da shi?
Gwamnati bata tafi da su ba?
Bata tafi da su ba. Lokacin da aka ce Abba ya ci zaɓe, APC ta faɗi a Kano. An fito an yi ƙone-ƙone, an ƙone dukiyar mutane, an yi asarori abubuwa na millions of naira. Me aka mutane?
Yanzu ai ana cewa kamar Abba kwalliya ta biya kuɗin sabulu a Kano ko?
To, magana jiha ba ne a cikinta. Ni arewa nake duba kawai sukutunta. Domin arewa da ita muke takama. Arewa rigan mu ce, wandon mu ce, hulan mu ce, gidan mu ne, ɗakin kwanan mu ne. Idan ba ka da kwanciyar hankali a gidanka, ba za ka iya samun sukuni har a cewa ne yana kibawa. Arewa muke dubawa. Sannan idan muka duba a arewar, menene muka samu na achievement na APC a arewa? Ni na kalubalanci mutum ya gamu abu ƙwaya uku rak.
Da aka samu.
Abin da aka samu. Idan muka dubi mulkin Buhari har ya gama shekara 8, abu uku muka tsinta a arewa. Ni a nawa fahimtar. Na farko, titin da ya hasasa tun daga Abuja zuwa Kano. Duniya ta ga wannan, ta yarda da wannan. Na biyu, Ba a gama ba.
Ai ba a gama ba shi ma.
Amma kaga shi ya hasasa. Kuma wannan gwamnati ta zo tana continuity. Har wasu suke talla da ita cewa wannan gwamnatin ce take yi. Na biyu, ya mana gidan mahaukata a Kaduna. Na uku, ya yi prison a Kano. Su ne ni abin da zan iya nuna cewa Buhari ya yi mana. Sannan kar ka manta, mutanen da suka zo suka yi ihu suka ce sai Buhari, aka gama shekara 8 ba su ga komai ba, cewa suka yi ba za su yi APC ba.
Aka zo aka dinga musu daɗin baki, aka dinga menene, aka dinga kaza, aka zo aka yi APC, wannan gwamnatin ta hau. Me aka yi musu?
Saboda haka a wurinka dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba a cikin mulki.
Ai ko rabi.
Amma ko ba komai, tunda har ita ƙungiyar Triple R suka ce sun ɗauki gabaran zuwa su isar da koken talakawa ga shugabanni, sannan su ji wa amsoshi daga shugabanni kan abubuwan da ake kuda na bayanan sirri ne, su zo su isar ga talakawa don a fahimci cewar eh, lallai fa gwamnati tana rawar gani. Wannan bai isa uzuri wataƙila ku je ku haɗa kai da su don a ciyar da tafiyar gaba ba?
Ya za makaho ya jagoranci mai ido?
Makaho?
Eh.
Waye makaho?
A tambaya ne, makaho zai taɓa jagorantar masu ido?
Mm-mm.
Good. Mu wannan yunkurin da muka yi, da muka ce ba za mu yi Ahmed Bola Tinubu ba, mun gano wasu abubuwa. Abin da muka gano shine mu 'yan arewa mu ne bamu da shugabanni. Baran far, shin bamu da senators ne? Bamu da reps ne? Ka taɓa ji sun kirawo shi ministan tsaro sun tsattisa shi me ake akan maganar tsaro? Sun taɓa fitowa sun yi magana akan arewa babu tsaro? Banda Ndume da ya tashi ya magana akan haraji da ake so a kagaba mutane, ya zo ya magana akan insecurity a Maiduguri. Akwai wanda ya sake mara masa baya wannan maganar?
Sai ko takwaranta Sanata Abdul Ningi.
Good. To idan muka ce bera da sata, Daddawa ma da warinta.
Daddawa ma da wari.
In muka ce Ahmed Bola Tinubu yana da laifi, shugabanninmu suna da laifi, domin ba su haɗa kansu sai sun tunkare sun ce babu tsaro ba.
Amma an sha gani fa jagorori na arewacin Najeriya nan su je su tunkari fadar shugaban ƙasa su ce mishi ga halin da ake ciki, a warware matsalar nan, a daure a sassauta.
Abin da zai Good. General Ali Gusau ina yake ne?
Dan arewa ne.
Dan arewa ne kuma a Gusau. Kuma jigo ne, uba ne a kai, shi kaka ne ma a arewa. Dan Allah ka taɓa ji ya magana? Banda baban gida da yake magana, dan Allah ka taɓa ji ya magana? Ashe Ashe shi kaka zai ga jikokinsa za su shiga wani abu, wani hali, ba zai magana ba.
su iyayen ƙasa.
Mu ajiye wannan. Da na ce maka shugaban ƙasa bai sani ba, duk jaridar da ake bugawa a kawo maka ka karanta, wacce ya karanta ni in karanta, ba shi ake kai shugaban ƙasa ba.
To, a zargin ku?
Billahi lazi, special media ɗinsa su suke cutarsa, suke zaluntarsa, ba sa kai masa jaridar tashi, daban ake bugawa.
To. Labaran da muke gani na yau da kullum.
Duk abubuwan da muke karanta a jarida a menene, ba shi ake kaiwa shugaban ƙasa ba, tashi ta musamman ake buga masa.
Kar wani ya ce Tahir I Fagge na ya samu wannan hujja ta yin wannan lafazi.
A'a. Ka bari a fara buga gankan campaign a hauduro, za mu hauduro, za mu faɗa, za mu nuna evidence.
Ikon Allah.
So kaga idan muna kukan shugaban ƙasa, to sai mu dawo mu kalli shugabanninmu. Akwai senior special advisor na labarai, ɗan arewa ne. Ya ga shugaban ƙasa wannan? Kar ka manta wannan move ɗin da muka yi. Alhamdulillahi, Nuhu Ribadu ya jagoranci tawagar jami'an tsaro. Sun je za su zauna, za su tattauna yadda za a bullowa da tsarin tsaro. Kaga za mu ce an ji kiran mu kenan. Ko a nan muka tsaya, alhamdulillah mun fara cin nasara.
Kuma sai daga lokacin da kuka fito kuka ce ba za ku yi Tinubu bane sannan aka fara ganin wannan canjin?
Eh to, mu abin da za mu ce kenan, saboda mun gani a labarai cewa ya ɗebe su za a je a zauna a tattauna akan tsaro. Don haka ina reps ɗin mu suke? Shin shugaban ƙasa da aka zo aka ce mishi akwai yunwa a arewa, akwai rashin sana'a a arewa, akwai rashin tsaro a arewa, ya ce ina kuɗaɗen da ya ba gwamnoni ne a zo a tallafa al'umma? Alhamdulillah, duk wanda yake bibiyar labarai zai ji Ibrahim Masari ya yi magana. Ce tabbas shugaban ƙasa ya ba mu, in kuka ba muku ba, mu ne ba mu ba ku ba.
Ya gaya wa 'yan Katsina haka.
Ya ga 'yan Katsina haka. To shi kaɗai aka ba? Ina na Sokoto, ina na Zamfara, ina na Kano, ina na Jigawa, ina na Kaduna, Kogi, Kwara?
Amma iya kuɗin da ake ba gwamnoni shi zai wadatar a ce an iya wadatar da al'umma?
Alhaji Ibrahim, idan ka ji ai shugaban ƙasa ce zai fito ya faɗa duniya duk abubuwan da ya ba kowane gwamna. Ashe kuwa ba shi kaɗai za mu ga laifinsa ba, har da shugabannin mu na 'yan arewa. Dan Allah in tambaye ka, ina jin a labarai za ka ga cewar maƙotanmu Christians sun yi delegates ne sun zauna da shugaban ƙasa. Sun ce ba su goyi baya ya zarce ba saboda babu tsaro, akwai yunwa. Malamanmu sun yi haka?
Eh, a baya tun kafin su dama akwai malamai sun taɓa zuwa su ma sun gana da shi, sun gaya masa, kawai dai su ba su samu ansa mai daɗi ba. Kamar inda su ma dai waɗannan ɗin ba su samu amsa mai daɗi ba. Su wata marmajiyar ma cewa aka yi ya ce ai shi fa biyan kuɗin sa ya samu wannan mulki.
Me ya kawo haka?
Amma ko ba komai dai su ma sun yunkura, su ma malaman namu.
Sun yunkura. Da suka zo, me ya kamata su yi? Sai su kira duk shugabanninmu, reps mu, senators mu, su zo su zauna. Ku ne wakilai ko aka tura, ku je ku zauna da shi. Majalisa ta taɓa kiran ministan tsaro ta tambaye shi me yasa babu tsaro a arewa? Reps mu sun taɓa kiran ministan tsaro sun tambaye shi me yasa babu tsaro?
Ai suna ganin cewar ana yin iya ƙoƙari kuma gwamnati tana zuba kuɗaɗe a fannin tsaron nan yadda ya kamata.
Good. To me yasa ba za a kira shi, me yasa babu? Na rantse da Allah, Malam Ibrahim, da za ka ɗauki DSS ɗinmu da Civil Defense ka haɗa suka tura su daji nan, in ba su share mutanen nan ba Allah ya tsina. Bar ka haɗa da soja da mai, a'a, DSS ɗinmu kawai.
Ye?
Suna da dabaru, suna da basira, suna da strategy. Haɗa su da Civil Defense ka gani, in ba su clear ɗin wayannan ba Allah ya tsina. Kar ka manta fa, a maƙotanmu ne aka yi juyin mulki, aka kawar da shugaban ƙasan, aka ɗauki sojojin Najeriya suka je suka kawar da waɗanda suka yi juyin mulkin. A 48 hours aka dawo da shi kan kujera. Wa'annan ne suka fi ƙarfinmu? This is question mark.
Saboda haka da gangan kenan aka bari lamarin.
Don haka mu daina dukan jaki muna mu daina dukan jaki, mu daina dukan tanki muna dukan jaki. Ake tani ko daina dukan tanki.
Mu daina barin jaki muna dukan tanki.
Muna dukan tanki. Mu ma muna da laifi.
In aka ce mu, ta ai dole akwai jagora, waye kenan?
Da ni da kai da reps mu da kowa yana da laifi.
Mu 'yan arewa.
Mu 'yan arewa. Ka san dalilin da yasa muna da laifi? Ba mu taɓa shugabanninmu addu'a na arziki ba. Babu wanda ba mu tsinewa ba a shugabanninmu. Ba mu wanda ba mu zaga ba. Sannan kar ka manta, a baya hirar da aka yi ne a baya na yi magana, profesa ne zai fito ya magana wanda yake ɗaukan ɗalibai sama da 200 da wani abu a class. Amma wanda bai gama secondary school ba shi zai shiga social media ya challenge ɗin shi, ya zage shi. Zan yi tambaya kuma duka 'yan arewa nake wa tambayan nan. Wane ne shugaba guda ɗaya da muke da shi a arewa wanda in ya ce mu yi nan za mu yi? Yarba babu. In ka san shiga mun, waye shi?
To amma hanga ta addini dai zamu iya cewa akwai sarkin musulmi.
Sarki musulmi ba da umarni ya ce a ga wata, wani ca zai kalla da shi ba zai ɗauka ba.
Eh, ana samun kam ɗaiɗaikun.
So amma kudu suna da shi, inyamurai suna da shi, suna da shugaba, suna da leader. Yau Litinin kar ku fita kasuwa, ba za su fita ba. Yarbawa suna da shi. Why mu muka kasa samun wannan? Wani lokacin
Mun raina shugabannin namu dai kenan.
Good.
To amma me ya janyo aka raina su?
Kwaɗayi.
To su shugabannin namu ne suke kwaɗayi?
Dukanmu. In yau ne sanata ne, bara ma in ajiye sanata, in ajiye reps, baran dagun chairman na local government. Da wuya ka ga community sun ce layinmu babu kwata, muna so a mana kwata, a yi mana kwalta. Abin da zai fara kani gun chairman shi zan aurar da 'yata, a yi min haihuwa.
Katange gidana ta rushe.
Katangin gida ta rushe. Ba ma duba community sun mu.
Kowa kansa ya sani.
Kowa kansa ya sani. Allah ji kan Sani Abacha.
Akwai sanda haka da aka haɗa elders a nan Fage cewa a je a same shi. Shi ya ce a zo a same shi. Professor Tahir shi ya miƙe sai ce Fage ba ma son ruwan sha, ba ma buƙatar titi, ba ma buƙatar wutar lantarki. ‘Ya'yanmu da jikokinmu da ƙannenmu suna a ƙasar dandar ba su da abin yi. Amma da aka dawo gida sai aka ce a ya ɓarar da magana. Ya ɓarar da magana. Duk wanda zai tashi ya je gun shugaba, ba maganar community ɗinsu zai ba, ba maganar matasansu ba ne. A yau muna da matasan da totally sun fi sama da 15,000 ba su da sana'i.
Ai sai dai miliyoyi.
Kuɗaɗen da shugaban ƙasa yake ba sanatocinmu, ka gaya min sanatan mutum ɗaya wanda ya ɗibi yara guda 15 ko 20 ya ce ya biya musu scholarship su je waje su yi karatu. Gaya min sanata ɗaya.
A'a, to in ɓangaren majalisa ne kuma ai kaga su sun fito da uzurin cewar hatta kuɗaɗen da ake cewa za a basu nan na ayyukan mazaɓu, a kasafin kuɗi ma tun daga lokacin da shugaban ƙasa ya zo sau ɗaya kawai aka aiwatar da kasafi, shi ma kuma rabi da rabi. Kaga ba a ba su kuɗaɗen kenan.
Ba gaskiya ba ne. Ai zai wuya dafa kaza a yar. Allah Ibrahim.
To.
Ko allowances ɗin da ake ba su ya isa su yi sponsoring yara su je karatu.
Ai bukatun sun yi musu yawa.
Na me?
Kamar inda ka ce yanzu mutane sai kowa ya zo inda sun zo.
A'a, da Allah, da Allah Malam Ibrahim, da Allah mu saurara, mu fahimci wani abu. Misali in ni sanata ne, wallahi ko kace katan gidanka ta faɗi, ba zan kalle ka ba. Amma ka ko mun ɗanka cewa ya gama makaranta ba shi da sana'a yi, zan ce ya haɗo min CVs ɗin shi. Idan na bashi sana'a, na bashi aiki, shi zai zo ya gyara maka tangarka. Idan matasanmu ba su gama makaranta ba, muna da matasan da ba su gama secondary school ba, akwai wanda ba su gama jami'a ba, su sa zo a zauna da su. Kamar da Wamakko ya yi a Sokoto, empowerment ne musu. Su waye suke carpentering, sai a kai su wajen koyon carpentry, a biya kuɗi, a yi komai. Duk wata yana ba su 10,000 har a koya musu sana'an su iya, sannan a zuwa buɗe ma guri, a ɗauki jari a baka. Mun yi wannan? Sanatocinmu sun yi wannan?
Ai ko a nan Kano ma muna da Skills Acquisition Center da amma gashi na an wofantar da ita, ba ta aiki.
Me yasa ba mu mai da hankali akai ba? Ba shine a gaban mu ba. Burin ɗan siyasar mu shine in na hau wannan kujerar ne ya katon gida fari, farar mota da farar mata. Ba ruwana da bukatun mutane, sai dai in zo kuna cewa wallahi ja ina ɗaukan dubu goma goma ina baku. Mu ma muna da laifi, ba wanne ya kamata mu je mu kai ƙara ba. A ba mu abin yi. A ba mu abin yi. Kudu sun wuce siyasar matata ta haihu katangana ba, sun wuce wannan.
To amma su kuma al'umma tun da abin da suka fi yi kenan su mutanen nan, kana jin idan dan majalisa ko sanata ya yarda ya ɗauki wannan tsarin da kake faɗi zai yi farin jini a ƙara bashi kuɗi in yi?
Ok, sun fi so yana ɗaukan kuɗi yana ba su?
Eh, to mutanen mu kusan
A tambaya ne. A ba su kuɗi, ba su da sana'i, su rushe gobe su sake dawo ma? Ai a kama kifi a baka ya fi gwanda a nuna man da aka kama kifin. In ka iya kama shi kinan ba ruwanka da wanda ya koya ma kama.
To shine na cewa tunda al'ummar ba wannan suke so ba. Ba ka jin kamata ai kawai a biye musu yadda suke so din kawai shikenan, sai idan mutum ya kai labari in yi zaɓe ya zagayo?
No. Idan ka zo min ka ce min wallahi a'a kwana na biyu ban ci abinci ba, ban menene ba, zan tambaye ka to ka gama makaranta? Eh, na gama. Ka gama? Eh. Ɗauko min CV ɗinka, ga kuɗin motar, je ka ɗauko, ina jiran ka. In ka ɗauko CV zan duba in gani. Sai ci to nan ka ɗan riƙe tukuna, za ka ji kira nan. Zan kira kan ce to ga aiki na baka.
Ai guraben samun aikin su ma ana ganin da akwai wahala.
Babu.
Na'am.
Ana ritaya ka amanta. Ana mutuwa. Ana cike gurbin da su. Ana cike state government ana mutuwa. Local government ana mutuwa. Ana ritaya. Federal government ana mutuwa, ana ritaya. Ana cike gurbin da su, sai dai a dinga bauchi ana ƙwace kuɗin.
To duk ire-iren waɗannan matsaloli ita Triple R ce za ta riƙa zuwa tana isar da su ga shugabanni.
A wajen wa?
Gurin shugabanni mana.
Wani shugabannin?
A ba kwa ganin ganawa da suke ta yi da masu mulki da su?
Kawai mun zo za mu goyi bayan ka ne, za mu goyi bayan Tinubu, a yi tafi, a yi waƙa, a watsi.
A in sun ji abin da suke faɗa kenan?
Mu namu tsarin wallahi za mu fito ma da shi. In mun je gun gwamna sai mun tambaye shi, "Your Excellency, mun zo ne akan wayar da kan mutane akan siyasar da muke ciki da sauransu, yaya kaza, yaya kaza." Kowane state, 19 state muna da members.
Na'am. Wato tafiyar taku kuma har kun yi wannan ƙarfi.
Wallahi muna da members. Yanzu 'yan Kaduna, 'yan Maiduguri so suke su jiran da za mu jirra meeting, su da kansu za su biya kuɗin mota su zo. Amma mu yi holding ɗinsu, mu iya officials ɗin za mu dinga zuwa muna zama da su. Kafin mu je za mu rubuta letter, muna so za mu gana da gwamna, za mu gana da commissioner of police, za mu gana da waye da sauransu. Mu ba mu shigo don mu tada fitina ba ne, mun shigo don mu wayar da mutane ka daina zuwa siyasan cewa katanga ta faɗi ko zan waya ta aure. A'a, ƴaƴanka biyar ne, ɗauki uku a samu musu sana'a yi, su za su yarinya kayan ɗaki. Wannan abin da ya kamata mu zo muna yi kenan.
To amma kuma akwai waɗanda suka fassara ku cewar mafi yawanci saboda Rarara bai ja ku a jiki ba, shi yasa kuke jin haushi ba a tafiya da ku, kuma kuka ce bari ku ja tunga don ku yaƙi tafiya.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba haka ba ne. Ai mana tayi da dama.
To sun neme kun?
Ai mana tayi.
To me yasa kuka ƙi zuwa in?
Yawwa, ai dukkan mu ba za mu zo mu zama so blind ba. Idan na zo na ce ma wannan abun fari ne, sai na kama hujja ta ce lalle fari ne. To na ce fari ne kawai, na ce na tafiya ta, ba za ka gamsu ba. Tsarin su daban, namu daban, kuma abokananmu ne, yan uwanmu ne, abokanan sana'armu ne, babu grudge tsakaninmu da su wallahi.
Eh, amma rashin jerawa tare da su cikin manufar ita ƙungiyar, wani shine yake bayar da fassarar cewar to idan ba rami, me ya kawo zancen hankali da rami?
To ai siyasa
Ai baka faɗi dalili na ƙin gamsuwa da tafiyar tasu ba.
Siyasa riga yanci ce. Kai ra'ayinka inawa. Me yasa su suke PDP? Me yasa su suke APGA? Ra'ayi ne ya zo ba bai zo ɗaya ba. To ra'ayinmu da nasu ne bai zo ɗaya ba, shine kawai.
Amma ana ganin ƙungiyar tasu fa ana kewayawa gurin masu mulki, kuma ana samo kayan aiki da kuɗaɗe da kayan abubuwa na alatu.
Wa yake bayarwa?
Masu mulki.
Mu Allah ne zai ba mu.
To me yasa amma da suka muku tayi kuka ƙi shiga?
Ce ra'ayin ne bai zo ɗaya ba. Sai ga mutum yana da mata biyu, zai ga ɗaya ra'ayinsa bai zo ɗaya da nashi ba, ɗayan ya zo ɗaya, sai ga an sake ta.
Oh. Ikon Allah. Amma kar wani ya ce Tahir Fagge akwai abin da yake dan rufewa baya so ya fito da shi na zahiri.
Menene? A kowa ya sani abin a fili yake kibar doki.
Ta fuskar alakar ku da su abokanan sana'ar taku. Tunda Bahaushe ya ce kan ai daran aka kwanɗi. Ta fuskar kafuwar dai ƙungiya ta siyasa din, sun riga kafa Triple R kafin ku zo ku kafa taku. Kin amsa goron gayyatar su ku shiga ayi tafiyar da ku, duk da cewar ga manufarsu su ma sun yadda za su riƙa kai koken talakawa ga masu mulki ne. Kusan magana manufa iri ɗaya kuke yi da abin da kai ma kake faɗi na waɗannan matsaloli, cewar duk suna son su gaya wa shugabanni a gyara. Amma ka zo ka ce kuma ra'ayi.
Alhaji Ibrahim, da Allah, abu ɗaya nake so in faɗa wanda nake so jama'a su fahimta. Da farko, kamar da nace, ita siyasa riga yanci ce. Sannan siyasa ba ita don cin mutunci ko ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan, ka yaga riga wancan ba. Kowa da gani da Allah ya halitta, kowa da kimarsa da darajarsa da value ɗinsa da Allah ya masa. Ban kama example, shekaru da dama da suka wuce a Niger State, an wani babban malami, duk inda ake sayar da giya sai ya je ya zauna ya sha. Duk inda ake a cikin garin Niger.
Kuma malami ne.
Malami ne, babban malami. Sai aka ɗunguma aka ce, "Aka maka lahu, gashi kai babban malami kana zuwa kana shan giya kana mai." Sai ya ce, "Ba za ku fahimci komai ba sai ran da na mutu." Ran da ya mutu, duk inda ya je ya zauna ya sha giya, wajen nan ya mutu, ba a sake sai da giya a wajen. Da farko sun masa wani fasara.
Amma me ya janyo hakan din?
Good. Saboda shi haka Allah ya turo shi ya zo ya yi, da inda ya zauna sha giya wajen ya mutu kenan har abada. Ba zan shiga siyasan hauduro in zage ka, in ci mutuncin ka, ma kasafi in kome.
In aka yi dariya aka ji daɗi, to na tsaya gaban Allah, wani ansa zan ga Allah da ya halice ne ya halice ka? In suna manta da wani, su dinga tuna fa nan marina ce, mabuga fa yana can.
To, za a yi bugu kenan.
A'a. Wallahi duniya marina ce. Wallahi duniya marina ce. Duk wani mai mulki ya sani duniya marina ce. Farar mota za ka, tilin motoci za ka, da security da ake baka da kamai. Wallahi duniya marina ce, mabuga yana can. Inda za a sama faife ka ga duk abin da ka yi, alkawarin da ka ɗauka na mutane da menene cin mutuncin da kai da ƙazafin da kai mutane, duk Allah sai ya nuna ma.
To yanzu a cikin zagayen da za ku yi wajen shugabannin siyasa, in suka riƙa gamsar da ku da hujjoji cewar eh lallai ya cancanci ku dawo a yi Tinubun, kuma suka ba ku hujja gamsasshiya, za ku dawo ku ji Tinubu?
To ai in ka duba, mu ba mu ɗauko ɗan takara ba fa. Mu ba mu ɗauko ɗan takara. Ɗan takara mu shine Arewa. Arewa muke dubawa. Duk wanda zai dawo da mutuncin Arewa. Allah ji kan Malam Aminu Kano. Ina faɗin wannan kalmar a bakin plaza. Wallahi za mu tafi ƙwallon ƙafa, ya hau duro, ya ɗaga kurɓar Coca Cola, ya ce, "Nawa ne lemon nan?" Aka ce sile da sisi. Ya ce, "Wata rana in muna raye sai mun sai lemon nan ₦1." Ya ce kuma, "Ku 'yan Arewa, da farko ina so in gaya muku, kar ku taɓa yadda ma'aikacin gwamnati ya san kasuwa. Kar ku taɓa barin yadda ma'aikacin gwamnati ya san noma. Sannan mu 'yan Arewa da abu ɗaya muke takama, shine mulki. In kasuwanci ne, Inyamurai sun ƙwace mana. In ilimi ne, Yarbawa sun ƙwace mana. Mulkin nan da shi muke takama, duk ran da ya bar hannunmu sai mun wahala." Sannan duk faɗan da ake da Malam Aminu Kano da Sardauna, akwai sanda Sardauna ya mutu, mutum ya taso tun daga Ringim da ƙafa ya zo har gidan Malam Aminu Kano, yana dariya yana cewa Sardauna ya mutu. Ya ce, "Ka koma kana kuka da ƙafa kana cewa Arewa ta faɗi."
Allahu
Ina masu kishin Arewar? To wannan sigar muke dubawa, mu Arewa muke duba. Wallahi in za dawo da zaman lafiya a Arewa, wanda ya gudu ya bar gidansa ya dawo gidansa, ya zauna da magariba, ya zauna cikin iyalansa, su ci abinci, su yi wasa, su yi dariya da family ɗinsa. Manomi da ya bar gonarsa shekara shekaru ya goma ya ci gaba da noman gonarsa, ya sare, ya kome, ya kawo amfanin gida, manoma su wadata. Poverty da ake koya shi, wallahi in zaka shekara 40 kana mulkin ka, ba ruwanmu da kai. Mu Arewa muke duba. Duk abin da ka ɗauka ka bamu zai ƙare, amma an ce mutunci riga ne, kuma mutunci madara ce. In madara ya zube ba zai taɓa kwasuwa duka ba, dole sai ka bar wani a ƙasa.
Yanzu ma'auninku ta fuskar goyawa mai mulki baya shine abin da ya yi jiya ko ku a'a alkawarin da zai yi na abin da zai yi gobe?
In ka zo, ka taɓa yin siyasa, me kai a baya? A yanzu na shigo, ba mu blueprint ɗinka. Blueprint ɗinka shine zai ba mu dama mu ga mu tafi da kai ko kuwa a'a. To a duk ɗan siyasa yana da buri, yana da tsare-tsaren abubuwan da zai yi in ya hau.
To amma baka jin ita gwamnatin APC da Tinubu da kuka ce ba za ku yi ba, rashin kusantar su yasa kuka kasa gano abubuwa na nagarta da wata da kun je kusa da su da kuma za ku iya gamsuwa ku ce eh lalle za a iya yin su?
Kusanci kamar wani iri?
Na'am?
Kusanci kamar wani iri?
Irin wanda su Triple R suke da shi da su, tunda sun je kusa da su suna samun amsoshi, kuma da kun je kusa da su wata baka jin za ku samu irin waɗannan amsoshi?
Shi yasa na gaya maka da muka fara move, an fara ƙoƙarin ganin cewa an samu nasara na tsaro. Har mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro ya ɗibi manyan jami'an tsaro, za su je su zauna su gana ya za a ɓullo harkar tsaron nan.
To kaga kenan akwai yiwuwar nan gaba su gamsar da ku ku zo ku yadda a yi Tinubu.
A yi me?
A yi Tinubu.
A taƙaice so kake ka samu magana ni a baki na kuma ba ka samu ba.
A'a, tambaya ce ai.
Nan gaba har yanzu dai muna yi Arewa ba? Arewa muke yi.
Haka.
To shi ne nace ai ka ce hujja ita za ta gamsar da ku.
Of course.
Ku yi mutum ko aka san.
To ai
Idan nan gaba kuka je kusa da su, ko su suka ce bari su zo kusa da ku, suka ba ku waɗannan hujjojin a zahiri kuma kuka gamsu, akwai yiwuwar nan gaba ku ce a yi Tinubun kenan a APC.
Ai kare ne aka ce ana biki a gidan ku, ce mu gani a ƙasa. Mu fara gani a ƙasan tukunna. Mu fara ganin canjin.
To. Duk abin da za a faɗa muku, muddin ba ku gani a ƙasa kun fara ganin canji ba, ba za ma ku yarda ba.
'Yan siyasa ne ai. Yanzu yaran da ya kwashe a Maiduguri, har yanzu an dawo da su?
Amma na Oyo an dawo da su.
To shikenan. It's a question mark.
Shi ma ɗin?
Kashim, na zo na a Maiduguri. Na ga rawar da ya taka lokaci yana gwamna. Nuhu Ribadu, ni na yi tafiyar siyasa da shi a Adama Black Cap. Na ga rawar da ya taka. Amma tambaya ta anan, why wannan abun har yanzu yake ci gaba da wannan abu? Wakilansu ne da suka tura ba sa zuwa su gaya musu gaskiya? In ba sa zuwa su gaya musu gaskiya, to su farka su dinga bibiya. Duk shugaban da baya bibiya, wallahi za a bar shi a baya. Ko shi Tinubu ya dinga bibiya kuɗin da ya ba gwamnoninsa. An yi amfani da su, ina tirolin shinkafa an ce kusan ɗari ɗari aka ba su, ina aka kai?
Yanzu in sake dawo da kai dai baya. Ita ƙungiyar Triple R, ka ce ai sun neme ku. Ta yin ne bai mai tsoka ba ko me faru?
Ai abokanan tafiyan mu ne.
Me ya faru to a lokacin da suka neme ku har ya zama kun juya wa buƙatar su ba?
Akwai abu ɗaya da ke so ka gane fa. Shi akwai yanayin da kai ne zan zo approaching ɗinka. Yanda kai mun magana na fahimce ka, zan iya binka. Inda kai mun magana ban fahimce ka ba, zan watsar da kai.
Haka.
Akwai approach of manner. Yanzu misali da ya fito ya ce duk ɗan Kannywood ya zama dole. Kaga Allah ne mai dole. Rigar Ubangiji aka shiga.
Bai kamata ya bada wannan umarnin ba.
A matsayina ni ma na ɗan Kannywood, ina kira abokanan sana'ata, ku zo mu yi Tinubu.
Kamata iya kira ku ya lallashe ku.
Ko ba lallashi, irin wannan kalmar da na gama. Amma ko wani lokacin ina masa uzuri, mutum ne mai son barkwanci.
Mai san?
Barkwanci.
To.
Ya.
Shi Rararan?
Kuna zo ma zai iya ma barkwanci, mutum ne mai sha'awar ya barkwanci.
To. To nan ma kai a naka tunanin umarnin da ya bayar barkwanci ne.
A'a, cewa ne ni ina lissafa abun biyu. A'a, umarnin da gaske ne ko a barkwanci ne? Shine har yanzu lissafi na ya kasa ɗauka tukunna.
Umarnin da aka baku?
Eh.
To wanne kwakwalwarka tafi gaskatawa cewar shi ne?
Kawai da gadara Kawai da gadara ne.
ne umarni? Gadara.
Ya gadara ne ma.
To.
Abin da sa ci gadara ne, lokacin da ya furta ba mu ɗauki abin so serious ba. Amma sai muka ga wasu mabiya su ma suna fitowa suna haƙiƙita, muka ci a har da kaza cin danko. In wani ya rawa ya samu kuɗi, wani fa duka zai ci.
Kenan umarninsa da cewa yi kawai iya 'yan ƙungiyar Triple R, da ba ku da damuwa da
Me haɗa kifi da kaska ne? Na gama ba ni ba ɗan Kannywood ba ne, ni ubanta ne. Ni ubanta ne. Mu muka kafa ta. Duk wanda ka gani a ciki ɗaya ɗaya ne wanda su ma da su aka kafa ta. Amma a cikin kashi 100, kashi 97 mu suka gani suka shiga. Mu suka gani. Irin cin kashin da ake mana, cin zarafi da irin baƙaƙen maganganu, har kafirai an kira mu a Kano. Mu 'yan fim. Amma muka daure muka cije har abin ya karɓu, suka yi sha'awa suka shigo. Akwai gun da muka je muka yi sallah, tsintsiya aka sa aka share gurin.
Ikon Allah. Saboda 'yan fim sun yi sallah.
'Yan fim sun yi sallah. Kwanan nan 'yan fim ce fita gina masallaci. Amma babu irin ƙazafin da ba a mata ba. Wani ya ce wai kuɗin zina ne. A matsayin shi na malami ya san hukuncin zina.
An ce mutum huɗu su ne shaida, in uku suka ce mun gani, ɗaya ce a ban gani ba, na gani yana sa wando, ce aka duk a musu bulala, ka ƙara karɓar shaidar su. Malami ne, ya karanta ya gani, amma yawan nan ƙazafin saboda kawai tana fim.
Amma kuma ba a gaskata lafazinsa ba, la'akari da zargin barna da badakala kala-kala da ake ganin ana yi a cikin ita wannan masana'anta.
Fim kaɗai ake badakala? Fim kaɗai ake ɓanna? Gaya mu yan fim guda ɗaya da ka sani a fim ta cikin shege. Je ka cikin unguwanni ka ga yarinya da hijaba gaban iyayenta, mutum mata nawa suka cikin shege?
To amma sai abin ya zama laifi tudu ka take naka ka hango na wani.
Kakka yanke wa mutum hukunci don ka gan shi a riga. Kakka yanke mai hukunci.
A'a, ita matsalar Kannywood da ake magana. A baya akwai waɗanda suke cikin wannan masana'anta da sun fito sun faɗi irin abubuwa na asha da suke faruwa da kuma hanyoyin da mata suke samun kuɗaɗe. An san cewar ba kawai su yi acting a sa su a fim a biya su ya zama suna samun irin waɗannan damammaki ba. Baka gaskata wannan zargi da ake yi cewar lallai ana kauce hanya ba?
Alhamdulillah. Na farko, a fim mu nan arewa ba ma biya artist ɗin da ya kamata. Amma producer a kudu in ya shigo Kano zai aiki, zai iya baki miliyan 5, miliyan 3. In an yi wuta a nan a baka miliyan 1. Sannan akwai talla. Mace za ta yi talla a bata miliyan 10, miliyan 10. Wadda iya kudu ce sai kusan miliyan 30 za a bata ko 20. Sannan duk wanda ya bada shaida cewa ana kaza, ya zo ya rantse da Quran shi ya gani. Ni ban gani ba. Haka ba zan gaskata ba. Babu abin da za ce 100% is clean. Babu shi. A ce 100% is clean. Ko a malamanmu masu Allah ya ce Annabi ya ce, sai kaga akwai masu badakala. Amma sun lulluɓe nasu ne fa suke tono na wasu. A malamanmu da na sani na izalan da suke mana wannan abubuwan, akwai masu fa auren ɗanɗano. Mun san su. Ya ganki yana so zai aure ki, wata 2 3 ya ɗanɗana zai sake ki. Mun san su. Amma fa lokaci ya za mu dinga drama akai.
Za ku yi fim akai ko
Billahi lazi la ilaha illa huwa, in suka kama kwano za mu dinga yin drama akai. In yaran mu sun yi mu muke danne su mu ci ba ma so. Ku bar su su zage mu. Amma ka ɗauko halin mutum ɗaya, biyu, uku ka nuna, watakila a zo a daidaita da kai. Ni ne a nan na san wanda ya gina islamiyya, ɗansa yawa ɗaliba ciki. Ko zo aka rufe magana aka yi aure. Ka taɓa ji sun yi maganar? Kawai in ana cin kaza, in za a ci kaza daina fige ta. A bar kaza cikin gashinta kawai.
Kar a yi tone tone.
Ai za a ji kunya.
Wannan ɗaya daga cikin dalilai ne da yasa wasu daga cikin al'umma gari suke cewa tsarkin ku bai kai ku zo ku nuna musu wa za su zaɓa a siyasance ba. Me kake ji idan ka ji irin wannan kalma?
Ai dariya ma nake yi. Kai ka san kanka ma tukunna? Baka san kanka ba, mutum ya ɗauki naira 100,000 ya baka ko miliyan 1 ya sace ma 650 miliyan, kana ihu kai ka san kanka. Ai daƙiƙi ne kai. In baka miliyan 1 in sace 550 miliyan. Kuma kana proud kai ka san kanka. For where?
Ansar ba ta daidai da tambayar da na yi ba.
Ta ma daidai.
Abin da mutane suke zargi, waɗannan abubuwa da ake kallon ku da shi na ai shafa muku bakin fanti da sauransu, yasa suke ba da fasarar cewar to ba ku samu cikakken tsarkin da za ku iya zuwa ku nuna musu alƙibla ko ku ce ga ɗan takarar da ya kamata su yi ba.
To ai duk wanda yake wannan magana, in ka tsaye da shi ba zai iya baka cikakken alwala ba ma.
To alwala ta yin sallah?
Ta yin sallah, ai a ban ɗaki ake barin alwala. Daga tsarki ake barin alwala. Ka tara masu wannan ka ce su yi ma tsarki tukunna kafin su zo su yi ma alwala. A nan za su bar alwalarsu.
Tarkashi. Tsarkin ma bai cika ba kenan.
Bai cika ba. Ai musulunci ya nuna mana da yake inda ake tsarki.
Ballantana alwala. To kuma a yi masu kuɗin goro duk masu irin wannan magana a cikin matsayin su kenan ba za su iya alwala ba.
Ba duka na ce ba. Bayan kuɗin goro ba, Allah ma baya kuɗin goro. Balantana ne karan kaɗa miya. Ban yi kuɗin goro.
Ai cewa kai duk mai irin wannan maganar.
Ai majority carries the vote. Masu ilimi, masu ilimi sun san me ake yi.
Wani ma in kai wannan magana masa ya kwaɓe ka, ya baka gyara. Bari in koma baya. Akwai tsohon fim ɗina da aka ɗauko, Saura Kiris. Na dudduba comments, akwai da ya ce ni sa'a Fati Muhammad ne. Ni na fara sa Fati Muhammad a fim. Ni Tahir Muhammad Fage, ni na fara sa ta a fim. Ko kaɗan bata isa ta zo sa'a ta ba.
Amma wani ya ce kai sa'an ta ne.
Shekara ta 71, Fati Muhammad ta kai 71? Amma sai ce ni mate ɗinta ne. Wani ya zo ya ce a dama haka suke. Wani ya comment ya ce fim ne ba gaske ba ne. To kaga masu hankali kenan. Akwai wanda yake kallon fim kawai gaske ne. In ka fito ɗan giya, kawai kai gaske ne ɗan giyan ne. In ka fito mugu, gaske ne kai mugun ne.
Eh, akwai wasu daga cikin 'yan masana'antar da suka ce an fi bawa mutum role ko kuma acting na abin da ya fi kwarewa da shi a zahiri.
To ni mugu ne? Ba na fito a mugu? Duk wanda nake mu'amala da shi zai gama cewa I'm a different person. Ni ba mugu ba ne, kuma ba kai san ma ƙarya ba. Zan gama gaskiya ne, ko tema daɗi ko ka tema. Ni haka principles ɗina suke.
Yanzu mu koma kan batun abin da ya shafi tafiyar siyasa. Kamar yadda ka faɗa, gashi an kusa kaɗa ganga. Kuma a gab ake da fara hawa duro a fara yakin neman zaɓe na 'yan takarar shugabancin ƙasa da majalisar tarayya da sanatoci. Kun shirya kuma a zagaya da ku duk inda za a yi yakin neman zaɓe tsakaninku da masu mulki, ko ku a'a, sai an daddale tukunna?
Idan yau mai mulki ya zo Kano ya kaddamar da kamfen ɗinsa ya tafi, gobe mu za mu hau, sai mu yi namu. Za mu tara 'yan jaridu, za mu yi komai, sai mu yi bakin fashi, bakin fashi ake cewa ko?
Fashin baki.
Eh, fashin baki a jawabin da yi. In akan mulki yake dawo sake cewa kaza, to za mu ce ba gaskiya ba ne, domin har yanzu mun kasa fahimtar me demokradiyya. Har yanzu da sauranmu ba mu san me demokradiyya ba. Tun lokacin su Sardauna kamfen ɗaya fa muke, har yanzu mun kasa ci gaba.
Wani sai ya ce in haka ne, me kuke so ku cimma?
Wuta, ruwan lantarki, security, ilimi, ya kamata ba na a ce mun wuce wayannan. Amma har yanzu back to square one muke.
A ƙarƙashin ita wannan tafiya ta ku, me kuke so ku cimma yanzu?
Of course. Abin da muke so mu cimma shine wanda zai kawo sabon sauyi. Ai kamar America ne. Idan ka gama shekarunka 4, za su tambaye ka me sabon project da kake da shi. In baka da shi, ba su zaɓe ka ba.
Ko continuity kace, ba za su zaɓe ka ba?
Ba za su zaɓe ka ba. In dai baka da new project, wallahi ba su zaɓe ka ba. Ka musu abu sabo. Amma mu fitar zamanin su Sardauna, only one campaign muke yi: ruwan sha, tsaro, magani, ilimi, titi.
To ai duk ba su wadatu ba ne shi yasa.
Me yasa ba su wadatu ba? Muna
Al'umma ce ai an ce in dambu yayi yawa baya jin mai ko.
A'a, muna ji sacewa dai.
To.
Muna sacewa. Kar ka manta, a Gombe State akwai wanda ya tsaya takarar gwamna. Ya zo zai yi empowerment. Aka ce sanata ne. Yana kan sanata zai tsaya takarar gwamna. Aka ce ɗan jarida tambaye shi, ya ce to a kai duk wata sai ka zo ka wannan abin? Sai ce a duk wata ake bamu. Duk wata kamfanin generator sai ta bamu. NAPEP sai sun bamu duk shekara. Duk shekara. Shi duk shekara kamfanin NAPEP sai ya basu. Generator sai sun basu. Kamfani kaza sai sun basu. Wasu da suke tara suke tara, sai an yi shekara 2 zuwa shekara 3 a sai da sai da sa shi bara mu zo mu empowerment. Dan takarar gwamna ne, ina jin Inuwa ne ya kada shi a zaɓen da suka yi. Shi ya tona musu asiri, sanata ne.
Saboda haka suna samun damammakin da ya kamata a ce sun jibanci lamarin al'umma.
Of course. Sannan kuɗaɗen shugaban ƙasa ya narka ya basu, kyauta ya basu ne? Ta ku je ku gina gidajenku ne? Ku je ku gina al'ummarku. Al'ummarku ya ce.
Wasu daga cikin mutanen gari suna cewa nan gaba fa kada a ga Tahir Muhammad Fage ya yi mi'ara koma baya.
Na
Ka juyo ka yadda kuma zaka tallata gwamnatin APC.
Ai mun gaya maka ce idan mun zauna mun gamsu, an ba mu evidence, mu za mu nuna muku evidence ne. Ai yanzu na gaya maka, An gaya mana fa duk jarida da muke karantawa mu locals 'yan gari, ba shi ake kai shugaban ƙasa ba. Ka san an hana shugaban ƙasa social media?
Gaba ɗaya ma.
Gaba ɗaya. So da wai kada ya gani ya samu hawan jini da sauransu. Saboda kawai sun hana shi ne kai ga gaskiyar abin da ake faɗa. Wannan shi ne. Amma sanda na yi aikin gwamnati, abin da muke yawa gwamna, in aka kawo jarida, headlines ɗin ake yanka su a jera su kamar hotuna, sai a tura masa office, sai dinga buɗe yana gani. Wanda duk ya ga headline ɗin sai ce a kamun wannan jaridar. To ban san yanzu ba yaya ake, oho, I don't know.
Eh, amma gashi ka ce kun samu bayanin sirri cewar jaridar da ake kai masa daban da wacce kuke karanta.
Eh, a ina gama a da yadda ka karanta haka gwamnati zai karanta ko shugaban ƙasa. Amma na yanzu me yasa suka canja? Tambayar da na kenan. In ko local jarida
Kana da tabbas din sun canja din ne, ba zargi ba ne?
To ai wanda yake cikin su ne ya faɗa. Ba kage muka yi musu ba. Wanda yake gindin maganin ne, wanda ya ga abin ya yi dame shi cewa mun ce ba za mu yi to ba, ya zauna. Yake cewa in mun shi ma dan arewa ne, yace ni dan arewa ne. Yace kuma ni na an yi kidnapping ɗin ƴan uwana. Yace wallahi jaridar da muke karanta ba shi ake kai masa ba.
Harka shi.
So mu abin da muke kira ga ƴan uwanmu su taya mu da addu'a. Ba kuɗi muke wa ba, arewa muke wa.
Yawwa, saɓanin abin da wasu suke faɗa kenan cewar kuɗin ne bai wata iltayin ne bai kai yadda kuke so ba.
Mu arewar muke wa. Da ni da kai da su, ba inda ya wuce mana arewa. Ko ka je kudu zaka dawo gida.
To idan yau shugaban ƙasa aka ɗauki matakan da aka ƙara inganta arewa, za ku yadda ku dawo ku yi tunani?
Shikenan, mu da mu bari mu a gyara arewar. Arewa ta ingantu.
Kana jin cewar daga nan zuwa lokacin da za a yi zaɓe akwai matakan da za a iya ɗauka kuma a fara gani a ƙasa?
Kar ka manta marigayi Janar Sani Abacha ce duk abin da ya wuce 24 hours hukuma tana da sha'awa a cikin, tana da hannu a cikinta. Za a iya.
Saboda haka kai ma kana da yadda akan in gwamnati ta yi niyya za a iya gyara ko?
Wallahi za a gyara. Wallahi za a gyara. Yadda ce fa aka sa aka ba Nuhu Ribadu wannan ofisin. Saboda an ga namijin ƙoƙarin da ya a baya yana EFCC.
To ya alaƙar ku ta ci gaba da ta kasancewa tsakaninka da su masu tafiyar da ƙungiyar Triple R ɗin?
Abokaina ne, 'yan uwana ne. Ran da suka dawo daga Jigawa mun haɗu, mun yi wasa da dariya, mun gaisa. Ni siyasa ba zai sa wai in gaba da kai ko in menene ba. No, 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 no. Ra'ayi ne fa. In na ce ba na siyasan ma gaba ɗaya kaf, ba wanda zai ce mu dan me. In kuma na ce zan yi, ba wanda zai ce mu dan me.
To al'ummar gari kuma da suke muku wani irin kallo, su kuma menene?
Masu mana addu'a, Ubangiji Allah saka musu da alkhairi. Wanda ba su fahimce ba su mana wani su mummunan abin nan, Allah Ubangiji ya fahimtar da su domin su gane.
Ya fahimtar da su ne?
Eh. Saboda akwai Manufar tamu.
Manufar ta ku?
Na akwai wanda ya ce ƙarya ne, ba a kira ku ba ne. Wani ya ce ba ba ku kuɗi ba ne. Wasu suka ce Ba ku shi na shi yasa na ce ma ba kuɗin muke wa ba.
Shine dama.
Ka bani kuɗi, na karɓa, na kashe. Abdullahi yana Zamfara ya kasa zuwa gidansa, an sace ƴan uwansa, me ya riba kuɗin da ka bani?
Da yana ganin akwai 'yan buƙatar kai da in jifa ya tsallake kansa ya faɗa kan ku.
To kaga babban kuskuren da gwamnoninmu suka yi kenan. Gara ma da ka tuna min wannan kalmar. Akwai kalmar da ake cewa wai in gemun ɗan uwanka ya kama wuta, Ka shafa naka ruwa.
Ka shafa naka.
To kuskure ne. In gemun ɗan uwanka ya kama wuta, ku taru ku kashe masa, wata rana ka zai kama wuta. Abin da yake faruwa Zamfara, Bauchi, an ce ya shigo mana Kano. Ya taɓa shigowa Tsanyawa, yanzu an ce ko Kabo ya shigo ne ko Gwarzo, an kaɗa shanun mutane, an yi mai an tafi. Da gwamnoni za su haɗa kai, na Katsina da na Kano, Sokoto, Zamfara, Zamfara, Katsina, Birnin Kebbi, wane ne, duk a haɗu a haɗa kai, a haɗa ƙungiyoyi na matasa, task force da sojoji da waye, a sa road block ko waye, a dinga patrol dare da rana, duk za a rage wannan abubuwa.
Northwest.
Kuma wallahi duk ran da za a shiga patrol, idan za su bar network, Informers ba su taɓa barin su su yi aikin su. A ɗauke network.
Masu ba da bayanan sirri.
Ba ɗan iska kamar informer. A ɗauke network. Akwai sanda aka taɓa ɗauke network, aka shiga dajin, aka fitattake su, aka ci mutuncin su, aka kashe na kashe, aka kama na kamawa.
To kaga shugabannin sun san da wannan matsala, sun san yadda za su yi kuma su warware.
Waye ministan tsaro ne ne? Dan ina ne ne?
Christopher Musa.
Ministan tsaro ba defense, I'm sorry, ministan shi ne defense minister ko? Waye defense minister ne?
Shine Christopher Musa.
Waye mataimakinsa?
Matawalle ne ƙaramin minista.
Ƙaramin minista. Shikenan.
Na Zamfara. Akwai wata a ƙasa kenan.
Shi me ya yunkuri yayi a Zamfara?
Ba a samu gyara ba yanzu?
Matawallen wani yunkuri ya gyara a Zamfara? Ai ɗan Zamfara ne.
Ai kamar akwai siyasa da ta haɗa ta raba kan jagororin yankin, ana ganin kamar kansu yake.
Wace irin siyasa? Da Allah ka bari. Tun daga farkon dutsen Kwatarkwashi har cikin Zamfara, haka fita kai Sokoto, duk inda ka haka gold ne. Me yasa Sani Abacha ba su state ne? Saboda wannan ma'adanan ne kawai. A barka za cikin gashin ta ka fike ta.
Alhaji Tahir Muhammad Fage, lokacin mu ya kusa karewa. A gurguje, menene muhimmin sako da kake jin ya kamata al'umma su sani masu bibiyar ku?
Alhamdulillah, abin da nake so al'umma su sani shine hakkinku, dukiyarku wanda ya kamata ya zo hannunku, an ba shugabanninku, su ne ba su ba ku ba. Mu ma mun samu wannan saƙon daga bakin Ibrahim Masari. Ya ce duk ɗan Katsina da ba ba shi ba, su ne ba su bayar ba, dan an ba su. Ba za a ware Katsina kaɗai a bata ba, a ce ba a ba Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi ba. Don haka duk wanda ya sake dawowa wai zai sake koma kan kujera, ku tambaye shi me ya muku a mazaɓarku. Mutum nawa ya samu a sana'a yi? In ba shi da ansa, ku tula masa ƙasa, ku ce tafiyarsa ba kwa yin sa. Ba za ku yi shi ba.
Kana ganin al'umma za su yarda da wannan kira?
Me yasa Katsina suka fara ko Zamfara?
A ai an ga taliya tana iya siya imanin mutane.
A da kenan, yanzu kowa ya sha kebul.
To. Jiki magayi?
Jiki magayi. Kuma da ƙarshe ina kira, kada a baku atamfa leda a ba mata. Ni na fi jin mata. Mata su ne problem, mata su aka ba taliya suka ja mana wannan. Ka a baku atamfa leda da taliya da 500 ku karɓa. Ku jajirce, ku san 'yancinku. Ni har kwanan gobe 'yan South Africa nake jinjinawa, so sun san 'yancinsu, sai dai aka musu duka, aka ware musu kasuwa. Wannan na farar fata ne, wannan na baƙar fata. Wajen ba haya ma sai aka ce nan na farar fata ne, nan na baƙar fata ne. Baka saka shiga wajen farar fata, sai suka wahala suka samu 'yanci. Shi yasa ba su wasa da 'yancinsu. Mu ma kan mu wasa da 'yancin. Ƙuri'arka 'yancinka, ƙuri'arka makaminka.
To, Allah ya sa sun ji, kuma Allah ya tabbatar mana da shugabanni na gari.
Amin, na gode.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda shirin ya kasance tare da bakonmu Alhaji Tahir Muhammad Fage, guda ne cikin iyaye da tijai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma fitattu a fage na harkokin siyasa a Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Ni ma na gode.
Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.